إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 14 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 10 ga watan shekarar miladiya ta 2020. Majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma da kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 197 cikin wannan sura, inda muke kan aya ta nawa? 240 ko da 30? Da 34. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗan takaitaccen bayani da ya kamata mu yi dangane da dambarwar da take faruwa yanzu a Gabas ta Tsakiya. Abu na farko wanda na san cewa dukkanmu mun san da shi, kuma ba ma musulmi kaɗai ba, har waɗanda ba musulmi ba, har ba musulmi ba sun san cewa a ƙasar Amerika, kasancewarta ƙasa mafi ƙarfi, ƙarfin soja, ƙarfin tattalin arziki, yawan jama'a, ta zanto ƙasa ce wacce take kama karya a duniya. Wannan abu ne da kowa ya yarda da haka, kuma abu ne da ake kokawa da shi ba ƙasashen musulmi kaɗai ba, har ma ƙasashen da ba na musulmi ba suna kallon ƙasar Amerika a cewa ƙasa ce wacce take ta mayar da kanta wata 'yar sanda ta duniya. Saboda haka tana iya kama wanda take so a sanda take so, ta ɗaura wanda take so, ta saki wanda take so. To wannan ba shine abin da muke saɓani a kansa ba. Mun sani a ƙasashenmu na musamman ƙasashen da sunna suke, akwai wato hannun ƙasar Iran da yawa a cikin tashe-tashen hankula da yaƙe-yaƙe da ake yi. Duk inda wani rikici ya ɓarke, to ƙasar Iran takan kai gudunmawa mai tsoka wajen ta taimaka ma waɗanda suke kan addininta domin a murƙushe waɗanda ba sa bin addininta. Wannan na san shi ma abu ne sananne yanzu duk duniya. Iran ta yi ƙaurin suna a wannan, musamman ganin abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, ƙasar Iraki, ƙasar Syria, ƙasar Yemen, nan da irin rawar da Iran ta take kuma take takawa wajen ganin cewa wannan ƙasashe ba su zauna lafiya ba. Na san wannan shi ma abu ne sananne, ana jin irin yadda take ruwa da tsaki wajen shigar da sojojin sa kai na ta'addanci a cikin irin waɗannan ƙasashe. Musulmi kusan yanzu duk sun san haka, wanda ma ya nuna bai sani ba to ba da gaske yake ba, amma kusan abin da yake faruwa kenan. Kwanan nan a cikin wannan watan da muke ciki, 3 ga wannan watan na Januwari, Amerika ta kai hari cikin ƙasar Iraki, inda ta kashe wani babban janar, wani babban kwamandan yaƙi, Qasim Soleimani, wanda ba a yi daidai ba, wasu kuma suka yi murna.
Akwai sunnar ta Ubangiji, wannan shine abu na biyu. Akwai sunna ta Ubangiji, akwai sunnatu tadafu. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya rayuwa dole sai wajen ya ga ya tsare haƙƙinsa, ya tsare mutuncinsa, ya tsare rayuwarsa, ya tsare addininsa, ya tsare al'ummarsa. Wannan wani abu ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya a cikin rayuwar ɗan adam, da shine abinda Allah subhanahu wata'ala ya magana sa, walaula dafa'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, wanda za mu zo a cikin suratul baqara za mu yi magana akan wannan sunna ta Ubangiji, sunnatu tadafu. A ƙasar Iran ta yi wato ruwa da tsaki a cikin ƙasashe na Larabawa kamar ƙasar Iraki, kafin ma na Larabawa kamar ƙasar Afghanistan, lokacin da ake yaƙi tsakanin 'yan Taliban da kuma a gwamnatocin duniya ƙarƙashin jagorancin Amerika. Gudunmawa sosai wajen ta taimakawa Amerika a hambare gwamnatin Taliban. Suna ma kuma goranta wa Amerika da wannan. Ina tuna akwai sanda Rafsan ƙasa yake wa Amerika gori da cewa ba don taimakonsu ba, ai ba za su iya hambare gwamnatin Taliban ba. To haka nan lokacin da George Bush ya zala kansakalin yaƙi a ƙasar Iran, ya fito da sojojinsa da rundunarsa da makamansa, duk da cewa bai samu izini daga Majalisar Ɗinkin Duniya ba, ya kasa samun wannan damar, amma duk da haka tunda su mutane ne da suna yin gaban kansu, ya ebo makarar ƙasar Iraki a 2003, 2003. Ana tunawa ƙasar Iran ta ba da taimako mai sosai ga ƙasar Amerika, abinda ake kira logistic support. Ta ba su taimako matuƙa da gaske wajen yadda za su yaƙi Saddam Hussein, tunda an san Saddam Hussein yaron Amerikawan ne, sun kuma gina masa sojoji masu ƙarfi ƙwarai da gaske, wanda bayan ya zubar da makaman yaƙi da Iran ɗin, suka ga cewa to zai iya zama musu haɗari, suka ga ya kamata su yi yadda za su share shi. Aka ƙirƙiri tatsuniyar makaman ƙare dangi cewa yana ƙoƙarin mallakar makamin nukiliya, inda da wannan hujjar wadda bata tabbata ba, bayan an sa masa takunkumi na sama da shekara 10, da wannan hujjar da aka kasa tabbatar da ita a Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙarshe Amerika ta fito da makamanta da sojojinta da jiragen ruwanta da na sama, da taimakon Iran aka yaƙi Saddam, kuma aka ɗauki ƙasar Iraki aka danka wa Iran. In ana tunawa, Bremer, wanda shine ya riƙe gwamnatin riƙon ƙarya bayan hamɓare Saddam, a interview da aka yi da shi, abinda yake faɗa a Qanatul Hurra, Hurra TV ta Iraki, abinda yake faɗa cewa wannan karan ba za mu yarda mu dankawa sunna ƙasar Iraki ba, za mu danka ta ne a hannun Shi'a. Abinda ya faɗa kenan. Kuma ganin irin gudunmawar da Iraƙin, wato da Iran ta bayar sosai, Iran ta karɓi ragamar gudanar da mulki na kama karya a cikin ƙasar Iraki da taimakon Amerikawa da goyon bayansu da sanya albarkarsu, kuma tare ake yi. A lokacin an mutsirtsike bayan Allah, an mutsirtsike musulmi, musamman musulmin sunna, inda suka yi ƙoƙarin ma yawan al'umma demography na ƙasa su canza shi, wadda ƙasar da aka san sunna su suka fi yawa, aka yi ƙoƙarin yadda za a canza yawan population ɗin ya koma ga salihin ita su Shi'a, bayan danka komai a hannunsu. Ana yin haka aka zo aka ƙirƙiro yaƙin ISIS, wanda yaƙin ISIS tsara shi aka yi Da goya da haɗin bakin Nuri al-Maliki, wanda shine shugaban ƙasa a lokacin. Ƙasar Mosul, yankin Mosul, an san yankin Mosul arewacin Iraki, yanki ne mai girman gaske, kuma nan sunna suke, sunna Larabawa da sunna Kurdawa da kuma wasu 'yan kaɗan daga cikin Turkawa a yankin Mosul. Saboda haka yanki ne na sunna zalla, kuma suna da yawa ƙwarai, wanda yawansu yana da tasiri ƙwarai wajen population ɗin sunna a Iraki, wanda zai iya zama 60-40. To aka ƙirƙiri a sallama wa ISIS wannan yankin mai arzikin man fetur da komai, saboda wannan ya ba da damar a shiga da makamai a rugurguza ƙasar, a kore su, a zuba shi a gurin. Wannan shine dalilin sakin ƙasar, domin an yi ta mamaki ya za a yi yanki guda mai wannan girman a ce cikin kwana 4 wasu 'yan tsirarin mayaka sun ƙwace sojojin gaba ɗaya gurin. Akwai abin mamaki a haka ta faru a cikin 'yan kwanaki. Mutanen da suka yi shekara da shekaru ana yaƙi da su ba su iya kama gari ɗaya ba, amma su kama yanki gaba ɗaya, kama a ce a kama yankin arewa gaba ɗaya. Kasancewa dole akwai wani abu da aka tsara. To wannan tsari ne da aka yi domin me? Domin ya ba wa damar Shi'a su shigo, musamman Iran, don a fatattaki sunna daga gurin da sunan yaƙi akan ISIS. ISIS ɗin na 'yan tsirari ne, ba su da yawa. Majoratin gurin ba su san wani abu ISIS ba, amma aka yaƙe su, aka yi kaca-kaca. A lokacin shi wannan mutum da ake magana, Qasim Soleimani, aka ba shi bayan ya yi aiki da Amerika a Afghanistan, ya yi aiki da su a can wajen mutsutsukar sunna na can. Sannan aka kirawo shi, aka danƙa masa fayil malaf na Iraq akan cewa shi zai iya yin wani abu, musamman ma wajen ya kafa wasu rundunar sa kai, don ana ganin rundunar ƙasar Iraki ba za ta iya abin da ake so ba. Kuma runduna ce, in an ce sojan gwamnati ne, sojojin gwamnati haɗe suke, akwai Larabawa, akwai sunna, akwai kowa. To waɗannan ba zai yiwu ka ce su yi yaƙi na aƙida ba, tunda haɗe suke, ba za su yi su yaƙi na aƙida ba. Saboda in ana son a samu waɗanda za su yaƙi da sunan wata aƙida su mutu a kanta, to dole su zama zalla 'yan aƙida ne. Saboda haka aka ba wa shi Qasim Soleimani wannan fayil ɗin cewa shi zai ɗauki wannan aiki. A lokacin ya zo ya kafa Alhashidu Sha'abi. Ina jin ana jin ƙungiyar Alhashidu Sha'abi, ƙungiyar 'yan sunkuru, 'yan sa kai na Shi'a zalla. Shi'a zalla. Shi yasa ma wasu kafofin watsa labarai na Larabawa maimakon su ce Alhashdu Sha'bi sai su ce musu Alhashdu Shi'i, saboda sai a ɗauka kuma zai je gaban Sistani ya yi rantsuwa akan cewa zai mutu akan wannan hanya. Saboda haka ya zo ya kafa wannan Alhashdu Sha'bi, wanda Shi'a ne zalla. Aka ba su makamai daga Iran, aka ba su dama suka shiga yankin Mosul, suka yi ta kwankwatsar sunna, suka yi ta kashewa, suna ƙona gidaje, suna babbaka ɗan adam da rai. Akwai hoton bidiyo, ɗan adam za a kama da rai a hura wuta ƙarƙashin a babbaka shi. Qasim Soleimani ya yi wannan, aka ce an yi nasara, an fatattaki ISIS daga yankin Mosul. Amma a daidai wannan lokacin yana ta bin abin nan sunna, ana kashe su, ana kuma raba su da gidaddajinsu da sana'unsu, ba don kuma saboda a kawo Shi'a su zama su suka maye gurbinsu. Qasim Soleimani shi ya yi wannan. Lokacin da yaƙi ya yi tsanani a Iraki tsakanin Bashar Assad da 'yan tawaye, duk da cewa ga Rasha ta shigo tana taimaka masa, kuma ƙasashen duniya an zira masa ido, yana amfani da drum-drum na bama-bamai yana jefawa kan mutane. Amma duk da haka abin yaƙi ci yaƙi cinyewa, dole yaƙi ba zai yi nasara ba sai da sojan ƙasa. Don haka dole aka nemi taimakon Qasim Soleimani ya shigo da sunan wai yana fafatar abin nan ISIS. Ya shiga Iraki, abin ya shiga Syria da sojojinsa, ya ƙaro wasu sojoji daga Afghanistan da Pakistan Da Chechnya da Lebanon, musamman sojojin Hezbollah. Ya tattaro irin wannan sojoji na sa-kai na ta'addanci kusan sama da mutum 70,000, wanda da su ya kutsa cikin ƙasar Iraki a lokacin, a ƙasar Syria a lokacin ya yi ta ta'addancinsa. Qasim Soleimani ɗin, in ana tunawa, a Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya sunansa cikin waɗanda aka sa masu takunkumi a duniya saboda taimaka ta'addanci. A watan Augustus abin nan a shekara ta 2011 an sanya sunan Qasim Soleimani cikin 'yan ta'addan duniya wanda aka sa masa takunkumi a Majalisar Ɗinkin Duniya, ba wannan takunkumi na Amerika ba. Akwai ƙuduri na 1747 a ƙarƙashin wannan ƙudurin da shi da wasu sunaye, kuma abin da ake tuhumar su da shi shine taimakawa Bashar Asad da makamai wanda yake yaƙar 'yan ƙasarsa da su, wanda suke zuwa daga Iran ta hannun shi Qasim Soleimani. Ƙasar abin nan yankin Halab, mun yi magana a 2016 a nan a lokacin da ake rugurguzar yankin Halab. Ina jin sunan shi ne kawai ba mu ambata ba, amma mun ambaci cewa sojoji na Hezbollahi da 'yan Shi'a daban-daban ƙarƙashin jagorancin Qasim Soleimani ne, wanda an san irin kisan gilla da kisan kiyashi da aka yi wa ɗan adam da aka ce an daɗe ba a zubar da jini irin wannan ba. Mun yi maganar Halab da tarihinta a wannan guri da irin yadda take da wato matsayi ƙwarai da gaske a gurin sunna na kasuwanci a ƙasar Syria. Suka kwankwatsa wannan garin, suka yi kace-kace da shi. An nuno Qasim Soleimani da yaransa suna yawo a cikin lungu-lungu na Halab akan cewa sun ci su da yaƙi, bayan sun rusa garin, sun kakkashe mutane, sun kori na kora. Hakanan a 2015 akwai garin Zabadani a cikin ƙasar Syria. Garin Zabadani shi ma haka suka yi masa ƙawanya, haka aka yi ta masa lugudan drum-drum na bama-bamai daga sama, aka kakkashe na kashewa, aka kori waɗanda za a kora, suka dawo wani ƙauye da ake kira Madaya a cikin ƙauyukan Dimashq, babban birnin Syria. A nan suka zo mutanen Zabadani, a nan suka zo suka yi cincirindo, har ma da wasu mutane na wasu gurare da yaƙi ya addaba. Suka zo suka cika wannan gari, ana ce ma garin Madaya. A lokacin Qasim Soleimani da sojojinsa Failaqul Qudus, yana da rundunarsa ita Failaqul Qudus, Bataliyar Qudus, bataliyar da bata taɓa harba harsashi ɗaya saboda Qudus ba, sai dai ya kashe sunna a ƙasashen Larabawa. Amma saboda ya ja hankalin wawaye ya sa wa sunan bataliyar tasa Failaqul Qudus, wato bataliyar Qudus, wato kamar zai je ya kwato Qudus, amma fa ta kan gawawwakin sunna zai bi ya tattaka su sannan ya je ya kwaci Qudus. To a lokacin garin Madaya suka yi masa ƙawanya. Idan ana tunawa za a riga ga hotuna na yadda mutane yunwa ta riƙa kashe jama'a. Yunwa har sai da ta kai ana cin duk magungunan garin sai da suka cinye, aka kare karnuka da ƙwari da itatuwa da ganyayyaki da waye. Inda za ka buga wannan sunan a Google, Madaya, za ka ga hotunan ƙwarangwal na mutane da suka mutu a wannan lokacin. Qasim Soleimani shi yake jagorar waɗannan abin. Aka yi ma wannan gari haka. Saboda haka sun yi wannan. A Tadmur, garin Tadmur shi ma babban gari ne a cikin ƙasar Syria, shi ma haka suka je suka yi masa, suka yi kwatsa-kwatsa da garin, suka kakkashe. A Halab akwai Almasjidul Umawi, masallaci ne na sunna, ya fi shekara 300,000. Amma yanzu ka je ka buga Google ka ce Almasjidul Umawi, ka ga kamanninsa, ka je ka buga ka ga yadda suka gaba ɗaya suka rusa shi, gaba ɗaya suka kai shi ƙasa, saboda kawai ana jingina shi ga Banu Umayya.
To idan muka ce wannan ba guri ne da mu faɗi ta'addancin Qasim Soleimani ba, yana da yawa wanda duk ba su sani ba yanzu ne suka ji sunan Qasim Soleimani. Da suka ji sunansa aka ci kuma Amerika ta kashe shi. Amerika nan an ta'addabi mutane, ta kashe wannan, ta kashe wannan, ka Amerika ta yi zalunci. Wannan shine abin da ya faru. Amma da an san sunar Allah da yake cewa wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Kamar haka ne muke ɗora wasu azzaliman akan wasu. Duk wani azzalimi sai Allah ya jarrabe shi da wanda ya fi shi zalunci. Shi azzalimi ne kuma wani azzalimin ya zo ya bige shi. Mai hikima yana cewa ma min yadin illa yadullahi fawqaha wa ma zalimun illa sayubla bi azlami. Babu wani hannu face hannun Allah yana sama da shi. Babu kuma wani azzalimi face an jarrabe shi da wanda ya fi shi zalunci. Wannan sunna ita ce ta tabbata. Saboda haka ƙawayensa wanda da tare da shi suke komai su ne yanzu suka gaji da shi. Ya zama musu wani kaya, domin sun ba shi wani ƙarfi, sun ba shi wani fawa, suna tsoron kada wata rana ko ya ɗan gwada cewa shi ma yanzu wani ne, ya ɗan ja da su. Saboda haka suka ga cewa wannan ya gama aiki, abubuwan duk da muke so ya gama, gara ya tafi in ya so mu sa wani a mahallinsa. Wannan shine kawai. Kakka daɗa kakka rage. Abin da zai nuna maka cewa tare suke, Qasim Soleimani baya ciki, baya da wata barazana, ba wata barazana ta da shi. Shi yasa yake yawon sa yadda yake so, ba ɓuya yake yi ba. Yawon sa yake kamar kowa a ciki, ya hau jirgi ya je. Dan wannan kisan ma da suka yi masa, ai ya dawo daga Lebanon ne. Ya sauka daga jirgi a airport, an ɗauko shi a mota za a shigo da shi, shi da wani da ake kira Abdul Mahdi al-Muhandis, wanda shine mataimakin ƙungiyar Al-Hashd sha'abi, ƙungiyar wato Shi'a zalla. Tare suke, sun je sun zauna da Hezbollah, sun dawo akan hanya suka ga cewa wannan ya kamata a kashe shi, suka kashe shi. Saboda haka baya cikin wata barazana, daman bai tsone musu ido ba. Ma'ana shi baya ɗaukan kan cewa za su yi masa wani abu, don ya san duk tare suke aiki. Saboda haka alama da tarih, in ka ko tarihi, dukkan wani wanda ya kasaita a zalunci, in ya reni wani suna kai zalunci, in ya kai wata gaya to yakan kawar da shi, gudun kai ya zama masa barazana. Yana ƙarfi to ya kai ƙarfin da yanzu ya kamata a samu wani. Idan aka tuna cewa Saddam Hussein a Iraki, ai da aikinsa kenan, ba su da kawaye irin kamar shi. Amma da suka ga cewa ya kai yanzu lokacin da za su haɗu rabu da shi, ai sun rabu da shi. Kuma wannan ba Amerika ba, duk yawanci ƙasashen yamma haka suke. In suka riƙi wani yana ta zalunci suna goyon bayansa, akwai inda za a je su ga ko ya tsufa ko yanzu wani salon zaluncin ba irin nashi ake ba, an sake salo, shi bai sake salo ba, yana tafiya akan tsohon salo, to ba kamata a kawo wani sabo wanda ya sanya ake. Saboda haka za su tafiyar da shi kamar yadda suka yi wa Yasser Arafat. Yasser Arafat kaga sun yi amfani da shi da yawa. Da suka ga cewa ya tsufa, ya tsufa, ko magana baya iya yi, in yayi ba a fahimta sosai. Kuma yanzu wasu sun taso waɗanda watakila za su fi shi ƙwarewa akan wannan abubuwan da aka yi a baya, kuma akwai hanyoyi da aka samo sababbi wanda shi bai waye da su ba. Saboda haka suka ga bari su rabu da shi kawai, a gama da shi, suka ba shi guba ya sha ya mutu. Saboda haka wani abu ne da sun saba yin shi a tarihi. Amma Qasim Soleimani ba wani tsarkakakken mutum bane da har za a ji ciwon Amerika ta kashe shi. Saboda haka wanda duk ya buɗe shafukan Qasim Soleimani ya san cewa wani mummunan ɗan ta'adda ne wanda ya yi ɓarna mai yawa a ƙasar Iraki da ƙasar Syria, kuma ya ce a shirye ƙasashe har su Saudiya sai ya cinye su da yaƙi. Abin da ya riƙa cika baki kenan, ce sai ya cinye su da yaƙi, duk sai ya haɗa su sun zama ƙarƙashin daular Ayatullahi Khamenei. Saboda haka ba bane da har mutane za su tsaya suna ta nuna ko tausayi ko menene, ba abin a tausaya ba ne, azzalumai ne. Kuma maganar da ake ta cewa za a yi yaƙi, ni tun daga ji na san ba wani yaƙi da za a yi ba. Ba na jin akwai a tarihi inda Iran suka yi yaƙi da Amerika gaba da gaba, ko suka yi yaƙi da Isra'ila gaba da gaba. Kullum ana magana almautu li Amerika, almautu li Amerika, amma babu rana ɗaya da za su yaƙi, sai dai su sa wasu Suna ba su makamai, su kuma suna karɓar wasu daloli ta gefe guda. Saboda haka maganar cewa wai a yaƙi duk bata taso ba, ba wani yaƙi da za a yi. Shi yasa kaga duk abin yana ƙarewa a drama, illa iyaka a yi ta ƙarerai a ce an kai hari an kashe sojoji 80. Haɓa wasu ko sojan Najeriya 80 ka kashe, ai za a ji, bare sojan Amerika. Soja 80 ai ba kaɗan ba ne. A lokaci guda ka jefa makami ɗaya duk ya kashe soja 80, kuma shi kenan abin ya wuce a haka. So ba su jefa wannan makami missiles da suka jefa ba sai da suka gaya wa gwamnatin Iraki. Ita kuma gwamnatin Iraki ta sanar da Amerika cewa to kakkauce, za a jeho wani abu nan. Saboda haka kusan abin da ya faru kenan. Shi yasa yanzu labaran da ake bayarwa shine kowace ƙasa, ita Amerika an ce tana aika wa Iran da saƙon cewa su yi sulhu, ita ma Iran tana aika wa Amerika saƙon cewa abu a yi sulhu. Saboda duk suna tabadulin abin nan wasiƙu, saƙonni na a kwantar da hankali, a kwantar da hankali. Kuma daman can hankalinsa a kwance yake, sun yi abin da suka so su yi. So saboda haka 'yan ƙasar Iran su za su ɗauka abin da gaske ne. Wannan cincirindo da suka fito suna abin nan jana'izar Sulaimani, dole a yi wani abu da za a gaya musu ko da ƙarya ce don hankalinsu ya kwanta, kada gwamnatin ta shiga matsala. Saboda haka aka jefa wasu missiles, aka ce an kashe 80, aka faɗa musu a labarai, to wannan sai sa hankalinsu ya kwanta. Yanzu Iran cewa take alhamdulillah ta rama, ta rama, shikenan komai ya wuce, ta rama. So wannan shine bayanin da muka so mu yi game da wannan matsala. Bismillah. Ya sun zo?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر، يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن، فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Na sani, na sani. A duba da cewa muna tare da baƙi waɗanda malamai ne manya da suka zo daga ƙasashe daban-daban na Afirka da suka kawo mana ziyara nan Kano. Manyan malamai ne waɗanda a ƙasashensu su ne jagorori na da'awa, musamman da'awar sunna a ƙasashensu. To sun saba haka akan haɗu domin shawarwari akan abin da ya shafi harkar da'awa da irin abin da al'umma take buƙata na nasihu da sauransu. Da haka mukan haɗu duk shekara mu yi wannan tattaunawa. To wannan karan sun bakunce mu domin su kawo mana ziyara, sannan mu ma mu samu zama da su don mu tattauna abubuwan da suka shafi da'awa. To kamar yadda aka saba, duk sanda wani babban malami ya kawo mana ziyara, mukan kawo shi nan domin ya ga 'yan uwa, kasancewar wannan guri shine mafi gurin da aka fi taruwa da 'yan uwa ahlus sunna, domin su haɗu da su, su gansu, su yi musu sallama, su kuma ji daɗin ganin 'yan uwansu ahlus sunna, don kai su shigo su ɗauka cewa mu kaɗai ne a garin. To amma suka shigo suka ga wannan al'umma, sun san cewa kusan garin duk mu ne.
Sai mu bashi nan, sai mu bashi nan. Ya zo kawai. A kuɗaɗe na ƙungiyar malamai ta Afirka. Sannan akwai Dr. Imbai Kibaka, shi ma daga Gambia, shi ma ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyarmu ta malaman Afirka. Sannan akwai Dr. Mahmud Muhammad Koma daga Cote d'Ivoire, shi ma ɗaya daga cikin malamai waɗanda suke ja tafiyar da ya shafi da'awa a ƙasashenmu, ganin cewa waɗannan ƙasashe na Afirka, musamman Afirka ta Yamma, suna da abubuwa iri ɗaya, suna da al'adu iri ɗaya, suna da matsaloli iri ɗaya. Saboda haka tattauna abubuwan da ya shafi da'awa a tsakankanin malaman da suke jagorancin da'awar sunna yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman don fuskantar ƙalubale da suke addabar ƙasashenmu, wanda an san cewa ƙasashen nan, musamman a Afirka ta Yamma, tana fuskantar ƙalubale da dama, ƙalubalen da ya shafi tsaro, ya shafi tattalin arziki, ya shafi zamantakewa. Saboda haka tattaunawar malaman ƙasashe waɗannan zai taimaka wajen samar da wasu shawarwari wanda za su amfani juna. A yanzu kamar yadda kuka gani, muna tare da Dr. Muhammad Ahmad Loh, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malamai na ƙasar Senegal. Kusan ma kana iya cewa shine jagaba a tafiyar sunna a ƙasar. Kuma a wannan shekarar aka zaɓe shi ɗaya daga cikin majalisar ƙoli ta Rabitatul Alamil Islami, World Muslim League, ƙungiyar ƙasashen haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙasashen musulmi. Kusan daga taron majalisar ƙoli ɗin ya yi wannan Najeriya, ko ƙasarsu bai koma ba, ya yanki tikiti ya biyo Ethiopia ya shigo nan, ya zo don ya halarci wannan taron. Kuma malami ne wanda yana da rubuce-rubuce da dama. In ka shiga, yana da website, yana da rubuce-rubuce cikin harshen Larabci masu yawa. Saboda haka za mu marabce shi a wannan majalisi, kuma zai ba mu kalma kamar yadda muka saba sauraron kalmomi daga irin bakin da muke yi. فنرحب بالشيخ الدكتور محمد أحمد لوح في هذا المجلس الذي اعتدنا أن نقيمه كل أسبوع، فهو مجلس علمي تربوي، وهذا المجلس تاريخه طويل منذ الشيخ جعفر محمود آدم رحمه الله، كان هو الذي ابتدأ بهذا المجلس يقدم التفسير كل يوم الجمعة، فبعد وفاته استمر هذا المجلس كما عرفتم. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. فهذا بعض حسناته رحمه الله. فمع المشايخ الكرام الذين معكم في هذا المجلس وفي هذا المسجد، مسجد جامع عثمان ابن عفان في كانو، والناس كلهم آذان تشتاق لسماع حديثكم إن شاء الله، فنعطي الكلمة إليكم، بارك الله فيكم. إيه نعم، تتكلم يعني دقيقة دقيقتين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الكرام، نحن اليوم جد مسرورين بأن يشرفنا الله سبحانه وتعالى بحضور هذا المجلس المبارك في بيته الكريم، هذا المجلس الذي تعاقب عليه علماء إلى أن وصل إلى أخينا وصاحبنا وصديقنا الحميم الشيخ الدكتور محمد ثاني عمر. فهنيئا لكم أيها الإخوة المؤمنون بهذا المجلس المبارك، وتحية من عند الله مباركة مني ومن الإخوة جاءوا معي من العلماء المباركين. فنحن مسرورون بكل ما ذكرت، ومسرورون كذلك بأن يكون هذا المجلس المخصص لتفسير الله يستضيفنا نحن لنتحدث إليكم عن جمل قصيرة حول هذا الأمر المشترك بيننا وبينكم، وهو ما يتعلق بالعلم.
Wannan domin ya faɗi kalma za ta amfanar da waɗanda suka saurare ta, wadda take da alaƙa da ilimi da muhimmancinsa da kuma kwaɗaitarwa akan riƙo da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أيها الإخوة، أنتم مغبوطون بهذا المجلس الكريم وهذا الجمع المبارك الذي لم يجمع سوى طلب العلم. وإن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بشر طلاب العلم بأن ما من قوم يجتمعون في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه إلا حفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. وهذه بشارة كبيرة لطلاب العلم، فلا يشك عاقل يرى هذه الجموع المباركة الذين خرجوا من ديارهم وتركوا اهتماماتهم الدنيوية وجلسوا إلى في بيت من بيوت الله يستمعون إليه إلا ويحسن الظن بهم بأنهم ما أخرجهم إلا طلب العلم. فأهلا وسهلا بطلاب العلم.
A wannan taro ne wanda zai faranta rai ƙwarai da gaske ya ga waɗannan fuskoki an haɗu a wannan masallaci ba don komai ba sai don abin da ya shafi ilimi da karanta littafin Allah. Ce kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa al'umma irin wannan albishir, wato al'umma da za ta haɗu ba don komai don karanta littafin Allah da sauraronsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi irin wannan al'umma albishir. Ce majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa hafathum almalaika, zuwa ƙarshen hadisi. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata al'umma.
أن طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة، فقوله عليه الصلاة والسلام: طلب العلم فريضة على كل مسلم، وفهم أنه يدخل في ضمن قوله المسلم الرجال والنساء. والله سبحانه وتعالى أثنى على العلماء وطلاب العلم وأهل العلم فقال: قل هل يستوي الذين يعلمون، ولم يقل قل رب زدني مالا ولا أولادا ولا شيئا من حطام الدنيا، إنما أمره بالاستزادة من العلم وحده، وهذا يدل على علو شرف العلم وبعد غاياته وأن طلبه غاية لا يدركها إلا الأفذاذ من الرجال.
Allah maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar akan neman ilimi. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da neman ilimi. Allah subhanahu wata'ala ya yabi masu neman ilimi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da fita neman ilimi, ya ce talabul ilmi faridatan ala kulli muslim. Wato neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Ambatan musulmi namiji, musulma mace ta shigo. An ambaci musulmi namiji, ana nufin musulmi namiji da mace. Allah subhanahu wata'ala ya yabi masu ilimi da masu neman ilimi da masu neman sani. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Shin wanda suka sani da wanda ba su sani ba za su zama daidai? Ba za su zama daidai ba. Allah bai faɗi ansar ba don ansar kowa ya santa. Ce shin za su zama daidai? Kowa zai ce ba za su zama daidai ba. Sannan malam ya ce babu wani abu da Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ƙarinsa sai ilimi. Allah ce wa qur rabbi zidni ilma, ka ce ya Allah ka ƙara min ilimi. Allah bai ce ka ce ka ƙara min dukiya ba, ko ka ƙara min yawan 'ya'ya, ko ka ƙara min matsayi ko wani abu. Duk bai umarce shi da ya nemi wannan ba, sai ce ka nemi Allah ya ƙara maka ilimi. Wannan yana nuna maka, jimala yana nuna maka muhimmancin ilimi, cewa wata gaya ce wadda wanda duk ya kai ta ya kai matuƙa ga abin da yake mai muhimmanci, amma babu wanda yake taka irin wannan ƙololuwa sai wanda yake sai ‘yan wato ‘yan kaɗan daga cikin mutane. Ba kowa ne yake tsaya ba da lokacinsa ba wajen ya ga ya nemi ilimi da ƙarinsa.
والعلم المراد عند الإطلاق إنما هو العلم الشرعي، وهذا العلم الشرعي يحتاج طلبه إلى عدة أمور، كما أن العمل به أيضا يحتاج إلى عدة أمور. فطلب العلم يحتاج أولا إلى تصحيح النية، بأن تكون نية طالب العلم أن يخرج من الضلال إلى العلم، ومن الجهل والضلال إلى الهدى، الظلمات إلى النور، طاعة لله سبحانه وتعالى. يصحح نيته في هذا حتى يكون نافعا. الأمر الثاني أنه يحتاج إلى الصبر على العلم، فإن سبيل العلم طويل، لا يمكن لطالب العلم أن يتعلم شهرا أو شهرين أو سنة أو سنتين ثم يعد نفسه عالما ويعتزل العلماء، فإن ذلك سبيل إلى الضلال المبين والعياذ بالله. الأمر الثالث ينبغي أن يكون لطالب العلم مرجعا من العلماء يرجع إليه إذا أشكل عليه أمر من أمور الدين. وأنتم قد من الله عليكم بالشيخ محمد مرجعا في هذا الباب، وإن الله سبحانه وتعالى كما أرسل الأنبياء إلى الأمم يرشدونهم إلى الهدى، فإن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: العلماء ورثة الأنبياء، فمن لم يكن له حظ في أن يعيش مع نبي من الأنبياء وعاش مع عالم من علماء هذه الأمة فليس له حجة في أن يلقى ربه وهو جاهل بهذا الدين. وهذا العالم يفتح بابه للناس، يستجيب لطلباتهم ولدعواتهم ويدعوهم ويرشدهم ويجيب على استفتاءاتهم وعلى أسئلتهم. ما دام هذا الأمر متيسرا فليست هناك حجة لطالب العلم. والمقصود باختصار أنه لا بد لطالب العلم من تصحيح نيته، ولا بد أن يكون حريصا على طلب العلم، وأن يكتسب عالما مرجعا يرجع إليه، وأن يصبر صبرا طويلا في طلب العلم ولا يعتزل بسرعة عاجلة.
Malam ya ce
إذا نظرنا في تاريخ طلاب العلم انطلاقا من عهد أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى تاريخ بلداننا في غرب أفريقيا، نجد أن السابقين بذلوا جهودا كبيرة في طلب العلم، فكان الصحابي يخرج من المدينة إلى الشام أو إلى مصر من أجل حديث واحد، حتى إذا ظفر به رجع أدراجه إلى مدينة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وقد خرجت أجدادنا كذلك من غرب أفريقيا وطافوا في بلدان العالم وطلبوا العلم وحصلوه. ولا أكون بعيدا، فهذا شيخكم وإخوانه قد خرجوا من هذا البلد وساقوا إليكم علم الدنيا في الشريعة الإسلامية من قرآن وحديث وفقه وأصول. هذه العلوم التي كانت ستتطلب منكم أن ترحلوا لطلبها فقد سيقت إليكم من خلال علمائكم، فما عليكم إلا أن تستفيدوا منهم، وهذا من فضل الله العظيم عليكم. فما كان الناس يشدون الرحال لأجله قد سيق إليكم، فهي غنيمة باردة.
Mala ya ce idan aka duba tarihin masu neman ilimi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa wannan zamanin namu, har zuwa ƙasashenmu na Afirka, za mu ga cewa masu neman ilimi sun yi yawo ƙasashe daban-daban wajen neman ilimi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiye-tafiye wajen neman ilimi, wajen neman hadisi guda ɗaya. Sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya daga gari zuwa gari don ya saurari hadisi ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan malamai a nan Afirka, wanda duk ya karanta tarihin malamai a Afirka zai ga yadda suka riƙa fita ƙasashe daban-daban neman ilimi, suka shiga ƙasashen Larabawa, wasu ma har suka ƙetara zuwa ƙasashen Asiya wajen neman ilimi. Wannan duk yana nuna maka cewa ilimi ana neman shi ta hanyar ka fita ka wahala wajen neman sa. Yake cewa da yawa daga cikin ɗalibai a waɗanda yanzu suke karantarwa, suke ilmantarwa a ƙasar nan, duk sun fita sun je neman ilimi, musamman waɗanda suka je ƙasashen Larabawa suka yi karatu a irin Jami'atul Islamiyya ta Madina, waɗanda suke zuwa irin su Sudan, su Egypt da sauransu. Duk suna zuwa ne neman ilimi, kuma za su je su dawo da ilimi wanda suka karanta, suka karanci tafsiri, hadisi, fiqh da sauran fannonin ilimi daban-daban, su zo suna karantar da mutane. Saboda haka yanzu kusan ilimi ne wanda aka sha wahala wajen nemo shi, yanzu ake ba da shi a bagwas. Gashi yanzu Allah ya kawo muku ta ganima ce wacce take mai sanyi, mai daɗi abin nan. Saboda haka cikin ƙanƙanin lokaci sai a baka ilimin da sai da aka yi yawo wajen tattaro shi. Saboda haka wannan wata falala ce ta Ubangiji da ya wajaba ku yi wa Allah subhanahu wataala godiya a kansa.
والعلم النافع هو العلم الذي أثمر التمسك بالكتاب والسنة. فقد روى البخاري ومسلم عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وهذا الفقه في الدين لا يقصد منه فحسب قضايا المسائل المتعلقة بالصلاة والوضوء والصيام والزكاة والحج ونحوها، بل الفقه في الدين أعمق من ذلك بكثير. الفقه في الدين أن يخرج الإنسان من الظلمات إلى النور. الفقه في الدين لا يتحقق إلا إذا تحقق للعالم أو لطالب العلم ثلاثة أشياء ونجا من ثلاثة أشياء. أولا، يسلم، يتحصل له التوحيد ويسلم من ضده الذي هو الشرك، ويتحصل له التمسك بالسنة ويسلم من ضدها البدعة، وتتحصل له الطاعة ويسلم من ضدها المعصية. هذه الأمور الثلاثة، التوحيد والسنة والطاعة، هي المحرك الأساسية التي تسوقنا إلى الجنة، وضدها الشرك.
ومعصية الله سبحانه وتعالى أيضا قطار يسوق من يسوقه إلى النار والعياذ بالله. فلا بد لطالب العلم أن يتحقق من هذه الأمور ويعرف التوحيد بمعانيه وأبعاده، فيكون كل عمله وتوجهاته ومقاصده لله سبحانه وتعالى. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فيكون موحدا توحيدا خالصا مأخوذا من كتاب الله ومن سنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، وليس توحيدا مأخوذا من وساوس المتكلمين والفلاسفة والمناطقة ونحوهم، إنما التوحيد الخالص يؤخذ من كتاب الله ومن سنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم.
Malam ya ce ilimi mai amfani shine wanda ya gadarwa da mutum riko da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani ilimi da zai yi ya zanto mai amfani matuƙar dai baka riƙe sunna ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda Allah ya so shi da alkhairi zai ba shi ilimi na addini, zai ba shi fahimtar addini. Fahimtar addini ba wai kawai ta taƙaita mana akan fahimtar yadda za ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi haji, wato harkokin ibada kaɗai. Ba wai wannan kawai shine fahimtar addini ba. Ce fahimtar addini ana nufin ka fahimci addini, fahimtar da za ta fitar da kai daga dufai zuwa ga haske, fahimtar da za ta sanya ka zan a Malam yake cewa ba zai zanto ka amfani da ilimi ba sai ka samu abubuwa guda uku, ka kuma kuɓuta daga abubuwa guda uku. Na farko, ilimin nan naka da ka samu ya sanar da kai kaɗai ta Allah, tauhidi, idan kana da tauhidi, wanda kuma ya kuɓutar da kai daga shirka ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ya gadar maka da riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raba ka da bin biɗa, aiki da biɗa. Kuma ka nemi sanin tauhidi nan ta hanyar karanta littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba irin tauhidi wanda ake
صلى الله عليه وآله وسلم. فإن الله عندما أرسل رسوله عليه الصلاة والسلام أمره بالبيان، فقال له: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. فالرسول عليه الصلاة والسلام بلغ كل شيء ولم يترك شيئا، فلا عذر لمسلم أن يخالف الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، لا في عقيدته ولا في عباداته ولا في أخلاقه، فقد بينوا كل شيء وكل أمر من أمور رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، حتى أموره الخاصة والخاصة جدا في داخل بيوته قد ذكرها الناس ورووها ونشروها في الكتب حتى يعلمها الناس ويعملوا بها. فلا حجة لأحد على الله بعد هذا البيان العظيم الذي بلغه الرسول صلى الله عليه وآله وسلم عندما وقف أمام الناس في حجة الوداع وقال: ألا هل بلغت؟ قالوا: نعم. فقال: اللهم اشهد. فقد بلغ الرسول صلى الله عليه وآله وسلم كل شيء، وشهد على ذلك ربه تبارك وتعالى، فأنزل في ذلك الموقف تلك الآية الكريمة العظيمة التي ختم بها الله سبحانه وتعالى دين الإسلام، فقال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Amma ya ci gaba da cewa tauhidi shine wanda Allah subhanahu wataala ya saukar wa manzanninsa a cikin littattafansa, kuma babu wanda zai tsira a gaban Allah subhanahu wataala sai wanda ya zo da tauhidi, kuma ya zo da shi cif cif yadda ake bukatarsa. Wanda duk bai zo da tauhidi ba, ba zai tsira gaban Allah ba. Kuma ɓangare na biyu na kalmar shahada shine ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tabbatarwa da cewa Ne wanda Bature ke cewa private affairs, abinda kai ya shafa ba ruwan wani da kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an tsara masa ido akan wannan. Saboda haka babu mutumin da aka ruwaito al'amuran da suke gudana a gidansa tsakaninsa da matansa sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba don komai don hujjar Allah ta tsayo akan kowa, zan babu wani wanda zai yi wa Allah hujja da cewa ina yin abin da nake yi dan ban san yaya Annabi yake yi ba. An gaya maka komai, an bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har gidansa, an kuma ruwaito maka ga yadda yake rayuwa da iyalinsa, ga yadda alaƙarsa take da matansa da 'ya'yansa da maƙotansa, ga yadda yake sa riga, ga yadda yake sa takalmi, ga yadda yake kaza, ga yadda yake kaza. Babu abin da aka bari sai da aka ruwaito maka. Da haka babu wani abin da aka bar maka bayanin saboda zai zama maka hujja gaban Allah. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya isar da wannan sako. Da haka ya shaida wa mutane a hajjin bankwana cikin dandazon al'umma da suka taru, ya ce: "Ala hal ballagt, ala hal ballagt, ala hal ballagt, Allahumma fashhad." Ce ya Ubangiji, ya ce: "Shin na isar, shin na isar?" Mutane suka shaida cewa ya isar, kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa Annabi ya isar, ya ba da wata karfar shaida akan wannan. Da annabi bai ɓoye komai ba. Lokacin da Allah ya saukar da ayar da take nuna addini ya cika, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Haka Allah subhanahu wataala ya nuna cewa musulunci ya cika, addini ya cika. Inda Annabi ya ɓoye wani abu, Allah ba zai ce ya cika ba. Bayyana cewa ya cika alama ce ko kuma shaida ce da take nuna cewa Annabi bai bar komai ba tare da bayani ba. Saboda haka babu sauran hanzari a gurin wani ya ce Allah bai aiko masa manzo ko kuma Annabi bai karantar da shi ba. Allah ya yanke kowa hanzari.
فالفقه في الدين إذن أيها الإخوة ليس بكثرة قراءة الكتب، فكم من شخص قرأ كثيرا من الكتب وأصبح متمكنا يؤلف الكتب ويقول الشعر ويتكلم بطلاقة، ومع ذلك لم يتفقه في الدين، فإنه لم يحقق هذه الأمور الثلاثة من الكتاب والسنة، وهو أخذ التوحيد من الكتاب والسنة، وفهم سنة رسول صلى الله عليه وآله وسلم والتمسك بها، وطاعة الله سبحانه وتعالى وفق ما جاء في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. فكم من عالم يؤلف في الشرك، وكم من عالم يؤلف في البدعة، وكم من عالم يؤلف في الوساوس التي تجر الناس إلى المعاصي ولا تجرهم إلى الطاعة. فهذا وإن أفنى الفنون فليس بعالم. بينما تجد شخصا متواضعا في العلم لا يؤلف الكتب، وربما لم يقرأ كثيرا من الكتب، لكن وفقه الله للجلوس إلى عالم من علماء المسلمين يخاطبه بلسانه، فتحقق من معرفة التوحيد وسلم من الشرك، وعرف السنة وسلم من البدعة، وعرف الطاعة وسلم من المعصية. فهذا وإن قل علمه فهو فقيه في الدين، وذاك وإن كثر علمه فهو جاهل في الدين.
Malam ya ce wato fahimtar addini da saninsa ba wai ya taƙaita akan yawan karatu ba ne. Ba wai idan mutum ya yi karatu mai yawa, ya karanta littattafai da yawa, ya rubuta littattafai, ya iya larabci, ya iya magana da fasaha da iya zance da azancin magana da wayo, ba wannan shi ne ilimi ba, ba shi ne fiqhu fi din ba, ba shi ne fahimtar addini ba.
وعلامة ذلك أن العلم ثمرته العمل به، مهما كثر العلم من غير عمل فلا فائدة فيه. إذن ثمار العلم العمل به، فلا بد لطالب العلم أن يحرص على العمل بما تعلمه. نحن في مجالس العلم نتعلم مسائل علمية كثيرة، فيجب على كل واحد منا أن ينظر في نفسه ما معدل ما يعمل به مقارنة مع ما يعلمه، فإذا وجد أن ما يعمله قليل وأنه حريص على الاستزادة من العلم، فإنه ينبغي أن يحث نفسه على بذل الجهد في أن يعمل بما يتعلمه. إذن طلب العلم بما يجب على طالب العلم أن يحرص عليه، ثم العمل بالعلم بإخلاص، ثم نشر هذا العلم بالتعليم وبالدعوة إليه. وفي ختام هذه الكلمة أسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم التوفيق، وأعتذر لكم حيث قطعنا عليكم هذا المجلس المبارك الذي هو مجلس التفسير، فكان بودنا لو استطعنا أن نجلس معكم ونستمع إلى الشيخ وهو يفسر ونستفيد معكم منه. وكذلك كنا نتمنى أن نخاطبكم مباشرة بما عندنا بلسانكم، لكن الله سبحانه وتعالى جعل من آياته اختلاف ألسنتكم وألوانكم، فهذه من آيات هذه الفرصة للحديث إليكم، فجزاكم الله خيرا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Malam ya ce to abin da dai yake akwai ko kuma yake nunawa shine ilimi amfaninsa shine aiki da shi. Duk sanda mutum ya yi ilimi ya zama baya aiki, mai cin gashin kansa, mai zaman kansa. Da fatan abin da zai amfanar da mu ya amfanar da dukkan wanda wannan kalma ta je gare shi. Kuma muna musu addu'a yadda suka zo wannan ƙasa tamu, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Ubangiji ya sa musu ƙoƙarinsu da ayyukansu da sa'ayinsu cikin mizaninsu na ayyukan alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya sa su gama lafiya. Akhiran nashkuru fadilata Sheikh Dr. Muhammad Ahmad Loh ala hadhihi al-kalima ad-dafiya allati شنف بها مسامع السامعين، وقد استفدنا كثيرا منها واستفاد السامعون، وإن شاء الله هذه الكلمة ستبلغ الآفاق، إذ سوف تبث إن شاء الله غدا في الإذاعات، وسوف أيضا تبث على القنوات التلفزيونية. فنسأل الله سبحانه.